أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message, mu za mu ce musu su kira mu insha Allah. Allah shi datar da mu. Dangane da gyaran mata, littafin gyaran mata da yadda za su gyara jikinsu domin mazajensu. Idan sun gyara jikinsu domin mazajensu, abin da ya zama wajibi ga mazan shine su kuma su yaba musu. Iyakar ƙoƙarinsu suna yi. Mata yanzu sun dawo da rakiyar cewa ni yanzu na tsufa, ni yanzu an daina yayi na, ni yanzu kaza kaza. Suna nan ko 'yar shekara 60 ce yanzu tana nan tana gyara kanta. Sun dawo daga wancan karatun na dauri. So Allah ya musu albarka, ya sa kuma in sun gyara su yi amfani da gyaran domin taimakon kansu da mai gidansu. Abin da ya shafi ƙarin mazannai, wato hips kenan, hips na mata. Na sha faɗin wannan maganar in ce shi an ce ƙari ko kuma gyara, mu ɗauke shi gyaran hips ba ƙari ba, kamar gyaran nono ne a ce. So da yawa abin da ya shafi fata na jikin mace, in aka ce za a yi shi wani guri ya ɗaga, to kar ku manta babu yadda za a yi wannan makan ɗin, wannan gurin da aka ambata shi kaɗai ya ɗaga. Misali a ce maganin ƙara girman nono shi kaɗai ya ɗaga, maganin ƙara baya hips shi kaɗai ya ɗaga, a sai fatar jikinki ta ɗaga, saboda abu ne na sha. Duk ko abin da zai tada wani guri da yake da tudu a cikin jikinki, to sai ya bi ta cikin fatarki sannan zai kai ga wannan tudu. To ko da za ki ƙara ƙiban, amma ba wai irin yadda kuma kuke tunani irin wannan shaka fashi da ake ta magana ba, a'a, zai ƙara miki bulbul. In ma a rama kike ko kin yi rashin lafiya ko kin wani abu dai, zai ƙara tada ki, ki ƙara bulbul haka. Magana ta hips mun sha faɗa, maimai muke yi. Duk wani magani da za a baki na shafawa a hips, duk wani magani da za a baki na sha, in dai ɓangaren hips ne ake magana, mazannai na mata, to zan iya cewa wannan abin da zan faɗa a gabansu yake, saboda an gwada, an gwada, an gwada. Ban san iyaka wanda suka gwada wannan ba. In dai hips ne, mazannai, to ki gwada wannan, za ki ga ikon Allah. Kuma abu ne mai sauƙi, yanzu yanzu nan za ki iya tashi ki je ki neme shi. Irish, in an soya shi ne ko ake cewa Irish, I don't know, dankalin tura shi za ki samu, za ki fere shi ki dafa shi, ƙwara uku ne ko ƙwara biyar, yanayin girmansa, yanayin yadda kin san za ki iya cinye wannan in kin dafa. Ki fere sai ki dafa shi ya dafu luɓus, sai ki samu guri ki zuba shi, sai ki zaɓi madara ta shanu. In muka ce madarar shanu, wadda ake tatso ta, Fulani suke saida ta a cikin roba, wadda ba a riga an cire manta ba, shi ita ce madarar shanu. Sai ki dama wannan dankalin, ma'ana ki juya wannan madarar ki daddama shi kamar yadda ake dama fura. Sai ki samu zuma 'yar kaɗan, 'yar kaɗan, kamar rabin ƙaramin cokali, ba mai yawa ba. Sai ki zuba a cikin wannan damammiyar dankalin.
Ki sha kullum, ki haka, ki samu tsawon wata ɗaya kina yi, wala za ki sha mamaki. Idan ba a samu madarar shanu ba, ana iya sa madara ta ruwa kowace iri. Idan ba a samu madara ta ruwa ba, za a iya samun nono mara tsami, mara tsami. Da Allah ku gwada. In kun gwada abin da kuka gani, to ku sanar da 'yan uwanku su ma su gwada. Allah ya sa ku gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar dai a manta da subscribing da sharing da comment da danna ƙararrawa domin kallon abin da zaka gani a gaba. Allah ya muku albarka, ya mana albarka duk inda kuke. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.